بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana masu girma, masu albarka, barkanmu da wannan maraice na Litinin, da fatan mun yi lafiya. A yau za mu gabatar muku da sabon bidiyo mai taken idan har ka tattali abubuwa 14, to kana da damar ka yi aure ko za ka iya yin aure. Abu na farko shine ga su kamar haka: mallazi hallalaka min zawjatika wa ma la yahil. Ka san me ya halatta a gare ka daga matarka, ka san me bai halatta gare ka ba daga matarka. Menene halalinka daga jikinta, da me da me da me da me da me da me kuma haramun a gare ka nata. Na biyu, alhaidu wa ma yamna. Ka san me haila, me al'ada, kuma me take hanawa, da me da me haila take hanawa. Na uku, annifas wa ma huwa. Ka san jinin biki, jinin haihuwa, me jinin haihuwa, wa ma yamna, da me da me yake hanawa. Na huɗu, guslul janaba, wankan janaba, wa ma yusabbibuhu, kuma me ke sabbaba shi, me ke wajabta shi. Ghuslul wajib, a taƙaice dai ka san menene wanka, a taƙaice dai ka san menene wanka na wajibi wanda shari'a ta wajabta maka shi. Na biyar, alhirfa, ya zamana kana da sana'a a hannunka ko mun kankanta takawa. Albarakatu inda Allah, ba yawa ba albarka, albarka kuma tana hannun Allah. Litakun muhtarifan, ka zamo mai abin yinka, mai sana'arka a hannu, qabla zawajik, kafin yin aurenka. Auren zai fi maka daɗi, zaka fi jin daɗin aure, zaka fi gane cewa ashe aure kwanciyar hankali ne. Kai la takuna haqiran, in ba so kake ka zama wulaƙantacce ba bayan gama aure. Billahi alazim. Kallan ala nas, ka zama nauyi akan al'umma. Haka ne? Sai na shida, abu na shida wanda in ka mallake shi ka kamo hanyar zama mai gidan kai, za ka iya aure. Albait a'iddahu lissukuna, ɗaki ka yi bukin ɗinsa, ka yi tattalinsa domin zama ma'a zaujatik, tare da wannan amarya taka. Huququ na takwas, huququ zawjatika alaik, haƙoƙan amaryarka a kanka, haƙoƙan matarka a kanka, ka san da me da me da me haƙƙinta da ya rataya a wuyanka. Sai na tara, huququ auladika alaik, haƙoƙan ƴaƴayenka. Tun kuna ku biyu, wata rana za a waye gari kun koma ku uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. In Allah ya ma abin albarka, to za ku zama al'umma ne. To wannan al'ummar ka san me haƙƙinta a wuyanka, yanda da sun zo dama already a shirye kake. Haka ne? Na goma, abu na goma wanda in ka mallake shi ka yi ƙafa, ka ɗauko yin ƙafa ta zama magidanci. Hukmu ibadatillahi ta'ala alaika wa ala ahlik, hukuncin ibadar Allah Maɗaukakin sarki a kanka da ahalinka baki ɗaya. Me hukuncin bautar Allah a kanka da wa'inda suke ƙarƙashinka, wa'inda ka ajiye amanar Allah. Sai na 11 shine me? As-sabru bainaka wa baina imra'atik, haƙuri tsakaninka da ita amaryar taka, mai ɗakin taka. Dole ne ya zamana ka tattali irin haƙurin da zaka yi. Kada ya zamana dama ba haƙuri a zuciyarka, empty ka je mata, empty kuka haɗu, ai ko za a rabu ajilan, da gaggawa. To ake ai ta haƙuri, ai ta rugunguntawa, ai ta murɗawa, ai ta mummurɗawa, ana murɗawa, ana miƙewa, har mai rabawa ta raba. Almaut la firaqa illa bid darura, ba rabuwa sai inda lalura. An ga gaskiya dai mafita kawai to a dai haƙura, saboda kada a shiga haƙƙin juna. To shiga haƙƙin junan nan kau shine ba a so. Na 12, wani haƙƙi ne na 12, ko kuma menene na 12 cikin abubuwan da ake so ka tattala kafin ka zama ango, kafin ka zama magidanci mai gidan kai?
Huququ jiranika alayk, ka san haƙoƙan maƙotanka a kanka, tunda ba za ka iya rayuwa kai kaɗai ba, dole sai ka raɓi wani, sai wani ya raɓe ka, to sunan shi maƙoci, maƙwabci. Na 13 shine taqwallahi ta'ala fi sirri wal alaniya. Ban magana, jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki a ɓoye da kuma fili. Yanda kake jin tsoron Allah a cikin mutane, to ya zamana haka kake jin tsoron Allah kuma in ka keɓanta. In ka keɓanta tsakaninka da mutane ba sa kallon ka, to tsoron Allah ma sai abin da ya gaba. Haka ake so. Abu na 14 na ƙarshe shine al-ikhlas fi jami'il a'mal. Me kenan? Yin ikhlasi, yin ayyuka saboda Allah. Ko me za ka yi, ka yi dan Allah. Fi jami'il a'mal, ka yi dan Allah cikin dukkan ayyukanka, ƙananu da manya, zahiran wa batinan. Haka ne? To jama'a, waɗannan su ne abubuwa guda 14, duk wanda ya haɗa su, to ya kamata ya zama ango, ya kamata ya zama angon wata amarya. In an yi alkhairi zai bayyana, sharri ba zai bayyana ba, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Tazurai, gwauraye, ga dai hanya tana samuwa insha Allah, za ka zauna lafiya tsakaninka da matarka, tsakaninka da iyayenta, tsakaninka da iyayenka, tsakaninka da Allah mahaliccinka baki ɗaya. Ɗungurungum za ka zauna lafiya insha Allah. Wallahi duk sanda aka ce an rasa su ko an rasa wani sashi nasu, to da ƙura da ma'aka naq'un wa ghubar sa'ir, ƙura, guguwa ma ba ƙura ba, akwai ƙura da guguwa. Allah ya kiyaye. Allah Ubangiji ya sanya mu cikin masu raya sunnar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masu kula da haƙoƙanta. Kar a manta da yin subscribe na wannan tasha Guzurin Alƙiyama TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.